Masu sauraro, barkamu da kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Saurin zaro wayar da Zaid ya bata ta yi daga cikin jakarta, ta shiga dialing number Zaid a kashe, ta ji wayar a kashe. Hakan ya sa hankalinta mugun tashi, ta shiga rage tafiya ko Allah zai sa ta samu abin hawa. Har ta yi tafiya mai nisa amma bata ga masu nafe ba. Samun wuri ta yi ta raɓe ta tsuguna kamar wata marainiya, ta fashe da wani irin marayan kuka. Ba ta ji ana mata horn. Ɗago da sexy eyes ɗinta ta yi da suka rina saboda kukan da ta yi. Ta sauke su akan wata haɗaɗɗiyar farar G-box, ta sha tinted, sai ɗaukar ido take motar take yi. Mai da kanta ta yi ta ci gaba da kukanta, don ta san da Zaid ne zai kira ta. Ta ci gaba da cikin kukanta ta ji muryar wani mutum a kanta ya ce, "Ki taso mu tafi, in ji sir." Ɗago da jajayen idanunta ta yi da su ta sauke su akan mutumin wanda da ganin shi kaga security. Tace, "Waye ogan naka?" Zai yi magana kenan ya ji wayar shi na ƙara. Ɗagawa yayi tare da cewa, "Okay sir." Ya kashe wayar tare da kallon ta ya ce, "Ya ce idan ba za ki taho mu tafi ba in ƙyale ki." Waigawa tayi ta ga unguwar ɓul, ga duhu ya ɗan fara yi, ba ko mutum ɗaya. Hakan ya sa ta miƙe jiki ba ƙwari ta bi bayan mutumin. Ƙofar baya ya buɗe mata ta shiga, ya maida murfin ƙofar ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga mazaunin direba ya ja su. Tana shiga haɗaɗɗen ƙamshin turarensa ya daki hancinta. Satar kallon sa tayi ta wutsiyar idanunta, gani tayi yana karatun Daily Trust, ya ɗaga ƙafa ɗaya kan ɗaya. Saurin juyar da kanta tayi wajen window tare da ɗan tsuke ƙaramin bakinta. A zuciyarta tace, "Shi dai ko a ina zamansa kenan saboda isa." Tana cikin wannan zancen ne a zuciyarta ta ji lying voice ɗinsa ta daki kogon dodon kunnenta ya ce, "Me yasa baki kira wannan faƙirin saurayin naki ya ɗauke ki ba? Ko yau bai aro motar ba ne?" Sosai maganganun suka ɓata mata rai, amma sai ta make tayi kaman bata san da ita yake yi ba. Jin tayi banza da shi yasa ran shi yayi ɓaci, yayi ƙoffa. Ringing wayarta ya shiga ta ɗauka tare da cewa, "Tun ɗazu na yi ta kiran ki baki ɗauka ba." "Sorry bestie, ina wanka ne. Kin taho? Muna gurin mai makeup. Ki fito kawai, na faɗa wa Umma na tafi miki da kayan da za mu sa." "Anya zan yi makeup ɗin nan ma ni kuwa? Kin san bana son a cika min fuska ta, bana son a cika min fuska. Kin tafi da Khadija ko? Ai ko dole ki, kin san Asma'u ba za ta ji daɗi ba. Ki ɗaure kawai ki yi." "Eh, na taho da ita, amma an ma fara yi mata makeup ɗin. Uncle Zaid ya yi mana siyayya sosai, ki kira shi ki yi mashi godiya. Kowacce cikin mu ya siyo mata gown da takalmi da purse, sai kuma dalleliyar wayar ƙirar iPhone 13 Pro da ya bani in ajiye miki." Cikin farin ciki tace, "Dan Allah? Wallahi kin ga ko a dole kiyi kwalliyar nan ko dan kiyi masa hoto." "Sosai ma kuwa, ai ko bara in kira shi in yi masa godiya kuwa." Ya dai kamata sai kin ƙaraso, muna gurin reality. "Oh, sai na dawo, sai na ƙaraso. Yauwa." Nan ta kashe waya cike da zumuɗi ta fara laluɓar numban Zaid. Ta ji muryarsa ya ce, ta ji muryarsa, "Ki faɗa masa unguwar da za a kai ki." Sai a lokacin ta tuna a inda take, hakan ya sa fara'ar da ke kan fuskarta saurin gushewa. Ta katse kiran da take yi wa Zaid ɗin ta cusa da take yi wa da ta ce, "Kusa da Garki akwai wata mai makeup, a tsallaken titi zan sauka." "To, ranki shi daɗe," cewar security nan ya juya akalar motarsa suka nufi Garki. Shiru ne ya biyo baya har suka isa suka yi fakin a ƙayataccen wurin tanƙamemen shagon mai makeup ɗin Real Isho. Juyawa sai ta kalli namijin duniya cikin girmamawa ta ce, "Thank you sir." Ba tare da ya ɗago daga karatun Daily Trust ɗinsa ba ya yi banza da ita. Buɗe mata motar security ɗin ya yi ta fita tare da shigewa gurin direba ya ja motar suka bar wurin. Ƙarfe 8:30 suka isa gurin dinner. Kallon Intisar Hauwa'u ta yi ta ce, "Amma gaskiya bestie, kin ga yadda kika yi kyau kuwa, kamar ba ke ba. Ko dan ba kya makeup shi yasa yau kika Yi miki mugun kyau. Bestie kenan. Ni ko kunyar fita nake yi cikin mutane da wannan kwalliyar saboda idan na ga ana kallo na duk sai in tsargu. Baki ga yadda kika yi kyau ba wallahi bestie na. Au ni ce ban yi kyau ba. Ni ban yi kyau ba kenan to ko anty? Sorry my Kadi, ni na isa in ce da wannan santaleliyar ƙanwar tawa bata yi kyau ba? Kin fi kowa yin kyau. Yauwa anty, mu je. Nan suka fita. Intisar ji take yi kamar tsirara take sakamakon rashin saka gyale da bata yi ba a kanta. Ta ƙaraso ta kasa sabo da wata iriyar kunya da take ji. Haka suka bi layi da aka yi na shigar da amare suka shiga tanƙamemen hall ɗin da ya gaji da haɗuwa suka fara tafiya, kiɗa na tashi har suka raka amarya da ango mazauninta. Dafa Intisar Hauwa'u ta yi cikin ƙasa da murya ta ce, "Kin san ko waye angon, Asma'u?" "A'a, waye?" Sir Adam. Dam ƙirjinta ya bayar lokacin ɗaya zuciyarta ta shiga bugawa da sauri da sauri, ga yawun bakinta da ya kafe kaf, muryarta na rawa ta ce, "What?" Iye? Wani gumi ne ya shiga ƙeto mata. Suka samu seat suka zauna tare. Amma baku kyauta min ba da kuka hana ni saka gyale. Kowanne Tom and Jerry ya gama kalle mun jiki a banza a banza. Nan Hauwa'u ta yi ta mata ta kwatanta mata da halin ta kwantar mata da hankali aka shiga gabatar da program. Suna cikin hirarsu da Khadija ta ji muryar MC na cewa, "Muna buƙatar aminiyar amarya mai suna Aishatu ta zo ta gabatar mana da tarihin amarya." A gigice ta ɗago da ta ce, "Hauwa'u, kin ga irin abin da nake gudu ko? Da kun bar ni na saka gyale ai da duk hakan bata faru ba. Sorry bestie, gani muka yi idan kika sa gyale lalata kwalliyar taki zaki, kiyi haƙuri ki je kiyi, kin san Asma'u ba za ta ji daɗi ba." Babu inda zani. Suka ji muryar MC na ƙara kira sunan Intisar ya ce Intisar. Hakan yasa Khadija ta ce wa anty, "Dan Allah, dan Allah ki yi, in baki yi ba kamar kin watsa wa anty Asma'u ƙasa ne a idanunta, ta wuce kowa ta zaɓe ki. Please anty." Ta ƙarasa zancenta tare da saka hannunta alamar roƙo kamar za ta yi kuka. Hakan yasa Intisar ta ce, "Sorry my Kadi, kar ki yi kuka, bara na je." Yauwa anty na maganin kuka na. Nan Intisar ta fara tafiya, cikin nutsuwa take tafiya kanta a ƙasa, hankalin kowa na kanta ya koma sakamakon MC da ke ta koɗa ta tun daga nesa ya kafe ta da shanyayyun idanunsa da suka yi kama da na mai bacci. Gani yake yi kamar ita kamar ba ita ba. Hakan ya sa shi tamfatsar da glass cup ɗin da ke hannunsa. Hakan ya ja hankalin mutane da ke kusa a gurin yi suke kusa suka kalle shi ba tare da ya sani ba. Zuciyarsa ya ce, "Why zuciyata zaki dame ni da tunanin wannan kucakar yarinyar ne da kowacce na gani ganinta nake yi kamar ita? Why? Anya ko wannan yarinyar ba mayya bace ba ta kama ni?" Yana wannan tunanin ne har ta ƙarasa wurin MC ta tsaya. Da saurin dawowa yayi daga duniyar tunani da ya fara ganin yayi ba imagination ɗin da ya saba yi ba ne. Ita ce, ta sha gayu, ta gaji, ta haɗu, sai ƙamshi take bazawa. Cikin amsa kuwa MC ya ce, "Masha Allah, ga babbar aminiyar amarya, amma gaskiya ta haɗu ƙwarai da gaske. Bara mu ji taƙaitaccen tarihin babbar aminiyar tata." Ya ƙarasa zancensa tare da miƙa wa Intisar loudspeaker. Amsa ta yi tare da ɗago kyawawan fuskarta wadda ta yi mugun kyau, domin in ba farin sani ka yi mata ba, ba lallai ne ka gane ta ba saboda kwalliyar da ta yi mugun amsar jikinta kamar ka sace ta ka gudu. Jin abin da MC ya faɗa ne ya sa shi ƙara tabbatarwa da kansa tabbas ita ce, ba gizo da ta saba yi masa ba ne. Ita ce zuciyarta ta ce masa, to a ina ta samu kuɗin da har ta iya saka wannan tsadaddan material ɗin, domin ni dai a iya sani na ba masu hali ba ne. Wata zuciya ta ce wataƙila saurayin nan nata ne ya siya mata. Tsaki yayi saboda lokaci ɗaya ya ji wani irin mugun ɓacin rai ya ɗirar masa lokaci da ya ji muryar ya ji Duniyar ta yi masa wani irin zafi. Mima da ke zaune kusa da shi ta ce, "Wow hubby, amma fa ƙawar amaryar nan kyakkyawa ce ajin farko." Taɓe baki namijin duniya yayi kaman wanda ya ga kashi, ya waiga da kansa gefe yadda ba ma za ka ɗauka ya ga Intisar ɗin ba. Cikin zazzaƙar murya mai tafiya da zuciyar duk wani ɗa namiji mai lafiya ta shiga zazzaga speech kamar wata baturiya. Yadda take ba kowace kalma haƙƙinsa ya sa ta ƙarasa burge mutane a gurin, uwa uba kuma a natse take komai nata. Bayan ta gama da yaren Turanci ne ta juya da Larabci, yadda take fitar da haruffa ba za ka taɓa ɗauka ba Balarabiya bace ba. Tana gamawa baki ɗaya wurin ya ɗauki ya kaure da tafi, saboda ba ƙaramin tafiya da hankalin mutane ta yi ba. Ta juya za ta tafi, MC ya ce, "Ranki shi daɗe, ki tsaya babban abokin ango ya zo ya ba da biography ɗin ango, sannan ku zauna a seat ɗin da aka tanada domin ku. Muna son ganin babban abokin ango ɗaya tamkar ta dubu, uban gayya Sir Abdallah namijin duniya." Dam ƙirjin Intisar ya bayar jin sunan wanda aka kira. Lokaci ɗaya hankalinta ya mugun tashi, amma da yake miskila ce ba za ka taɓa fuskantar ba. Tafi gurin ya ɗauka alamun namijin duniya ya miƙe a hankali ya ɗago lulu eyes ɗinsa da suke cike da tsoro da ɗaukar hankali. A hankali ta ɗago lulu eyes ɗinta da suka cika da tsoronsa ta sauke su akan namijin duniya. A ɓangaren namijin duniya ko, yana jin abin da MC ya faɗa ya ƙara shan kunu, ya ɗauki glass ɗin da ke kusa da shi kenan ya ji wasu abokan kasuwancin su ɗaya na cewa ɗaya, "Wow, amma gaskiya wannan baby ɗin ƙarshe ce. Anya ko ba zan raɓa ba kuwa? Gaskiya dai Muhsin, ka yi maza ka raɓa domin ta haɗu yarinyar tun kafin wani ya riga ka, domin irin waɗannan su ne irin matan da ake yin layi gurin neman auren su, sai mai tsananin rabo ne ke samun auren su. Ka ga fa ga kyau, ga ilimin addini, ga na boko, nutsuwa, uwa uba hankali. Kai Muhsin, in ka same ta ka gama morewa wallahi. Ga dirin jiki. Ai wuri zan yi saurin in je, ana tashi zan je in sanar mata da ƙudurin zuciyata. To Allah ya sa ko Allah zai sa in samu shiga da a duniya zan ga na fi kowa sa'a." Lokaci ɗaya ya ji wani irin ɓacin rai ya lulluɓe shi, idanunsa suka canza kala saboda tsananin ɓacin ransu. Ya yi saurin ɗaukar glass ɗin ya shanye ruwan tas, ya zuƙe da saurin ya zuƙe ko zai ji sauƙin zugin da zuciyarsa ke masa, amma babu wani canji. Ga wani abu ɗaya da ya tsaya masa a zuciya na ganin irin shigar da take jikinta. Sanye yake da white Armani suit wanda suka yi matuƙar amsar jikinsa, sai necktie ɗinsa da ta kasance baƙa. Sumar kansa kamar kullum sai sheƙi take yi. An yi mata irin askin nan na zamani wadda an aske gefe da gefe an bar tulin suma a tsakiyar wanda take ta ɗaukar ido da sajensa tamkar wani Balarabe. Kunnensa sanye yake da ɗan kunne mai matuƙar ɗaukar hankali, ga wasu shegun sarƙoƙi da ya saka suka zubar masa har cika cike da isa da izzar yake tafiya, yayin da hankalin 'yan matan gurin gabaki ɗaya ya isa kansa, saboda akasari ma wurin 'yan mata haka suke ce masa burin kowace ɗiya mace. Ƙarasawa yayi inda Intisar ke, a hankali a hankali ta ɗago da fararen eyes ɗinta da niyyar satar kallonsa, taraf idanunsu suka sarƙe cikin na juna. Saurin janye idanunta ta yi ta ƙarasa tare da yin ƙasa da kanta, ta ƙarasa inda yake cikin ladabi ta miƙa masa loudspeaker ɗin hannunta. Ba zato ta ji tattausan hannunsa ya haɗa da hannunta. Wani irin shock ne ya ziyarci gabaki ɗayansu, hakan ya sa ta yi saurin janye hannunta a nasa. Cike da izza gami da taƙama ya shiga ba da biography ɗin ango. Ya gama wurin ya ɗauki tafi. Jin ya gama ya sanya Intisar ta fara tafiya. Ba zato ta ji heels ɗin takalminta ya tafi luuu za ta faɗi. Saurin riƙe.
Saurin rufe zarazaran eyelash ɗinta tayi saboda ta riga da ta gama sadaukarwa zata faɗi ƙasa. Ba zato ta ji ta a jikin mutum. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta sauke a tare da sexy wata wawuyar ajiyar zuciya suka sauke a tare. Sexy eye ɗinsa da suke kamar na mai bacci ya sauke akan zarazaran eyelash ɗinsa da suka kwanta kamar na kanti. Sun sha lining da baƙin kwalli, ga eye shadow da suka sha. A lokaci ɗaya ya ji tsigar jikin shi na tashi yar, idanunsa sun wani irin ƙanƙance irin na wa'inda suka kai ƙololuwar buƙata. A hankali ya shiga yawo da sexy eye ɗinsa kan kyakkyawar fuskanta. Ya shagaltu da kallonta. Ɓangaren Intisar ko jin bata faɗi a ƙasa ba ne yasa ta shiga buɗe oily eyes ɗinta, ta sauke su akan kyakkyawar fuskar namijin duniya. Lokaci ɗaya wurin ya ɗauki tafi domin ba ƙaramin ba da style suka yi ba. Idan ka gansu sai ka ɗauka couple ne saboda matching ɗin da suka yi. Kallo kallo suke yi, kallo kallo suke yi suka shiga yi. Hakan yayi daidai da ɗaukewar wutan wurin. Ba zato ta ji ya manne ta da faffaɗan ƙirjinsa da kowace ɗiya mace ke burin jinta a wurin. Saurin haɗa fuskokinsu yayi guri ɗaya yayin da dogayen hancinsu suka haɗe guri ɗaya. A tare suka saki wata nausar ajiyar zuciya. Jikinta ne ya shiga rawa. Saƙale kansa yayi a jikin wuyanta, ya shiga shinshina wuyan nata da kamar an yi masa ɓarin turare. Akai akai ya shiga sauke ajiyar zuciya wadda daga ita sai shi ne suke ji. Ba zato ta ji saukar numfashinta daidai kunnenta cikin narkakkiyar murya da bata taɓa jin yayi mata irinsa ba, kamar yana yi mata raɗa ya ce, "Wa ya baki izinin saka irin waɗannan banzayen kayan? Ke ko kunyan fitowa a haka baki ji ba? Jibi wata kwalliya kamar wata aljana, ke wai a tunaninki kin yi kyau. Dama zuwa kika yi kika wanke da yafi miki alheri, domin mutane dariya suke miki a hakan da kike cewa wani bashi da tarbiyya. Ke ai ta gare ki, domin dai duk mace mai aji da ta san darajar kanta ba za ta saka irin waɗannan kayan ta fito cikin taron jama'a ba. Baki ji kamar wata wan jibe ki kamar wata wan ko lanƙwasa babu." Sosai ranta yayi ƙululuwar ɓaci da ta yi da shi, ta matsar bakinta daidai kunnensa za ta yi magana ta ji yayi saurin haɗa bakinsa da nata. Sai da ya shanye jan bakin bakinta tas sannan ya zame bakinsa a nata. Cikin muryar raɗa ya ce, Da kin wani saka jan baki kamar wata buranya, ke dan baki ga irin munin da kika yi ba ne. Taimakon ki fa na yi domin bana son ina ganin mutane suna miki dariya. Ke ko baki yadda ba sai wani yanga kike yi ala dole ga ki kin yi kyau." A zuciyarta tace, ko dai ban yi kyau ba ne da gaske shi yasa na ga mutane na kallo na ne? Bara zan tambayi Kadi in ji. A fili ko sosai ranta ya kai ƙololuwar ɓaci da shi ganin yadda yake ta tattaɓa mata jiki ba ko sisi a sanda haka yasa ta sa hannuwanta da iya ƙarfinta ta ture shi, ta sassauta murya yadda iya shi kaɗai ne zai ji tace, "To ina ruwanka? Idan ma ban yi kyau ɗin ba, ko kai ka biya min? Waye ma zai yi ɓarnar kuɗinsa kan wannan mummunar fuska taki da ko taushi bata da shi? Kaɓe-kaɓe take kamar bayan kaɗa. A yi miki kwalliya sai dai wannan ɗan asarar saurayin naki da ya ga zai iya." Sosai ran Intisar ya kai ƙololuwar ɓaci, idanunta suka fara ƙyallin fito da ruwa. Za ta yi magana kenan wani deep light mai cycle ya fito a inda suke yayin da wani cool music ya shiga tashi. Bazata ta ji hannunsa a waist ɗinta ya shiga yin rawa, ya shiga rawan nan ta Turawa, ya wurna ta can ya wurna ta nan kamar wata ƴar bebe. Ganin mutane na kallon su ne yasa ba yadda ta iya ta biye shi suka yi rawar. Bayan sun gama aka kawo haske, ɗaukar wurin yayi da tafi.
Ko ɗaukar tafi wurin yayi lokaci ɗaya suka nufi high table suka zauna, yayin da Intisar ta zauna nesa da namijin duniya. Peanut, wai wannan wace ya tsinanniyar yarinya ce da har ta haɗa jikinta da namijin duniya kina zaune Fina? Zubi kenan. To ai ita ce sabuwar cleaner ɗin da nake faɗa nake baki labarin ta, kike ganin kamar bata da abin da za ta iya siyan zuciyar namijin duniya. To ga dai shi kin gani da idanunki. Har rawa yayi, abin da nake burin in yi da namijin duniya shi wannan ƙwailar ta yi, kina dai gani da idanunki, sai da idanunki da baki ɗauki zancen nan serious ba. Ni dama tun da na zo wurin nan na ji na tsane ta wallahi. Sosai ran Zubi ya ɓaci, a zuciyarta ta ce, dole in yi maganin duk wanda zai kawo min cikas a rayuwata da kai Abdallah, domin kai nawa ne ni kaɗai, ba wata ɗiya mace da ta isa in yi sharing ɗinka da ita ban kau da ita ba. A fili kuwa sosai ta nuna ɓacin ranta, ta dafa kafaɗar Fina cikin nuna alhini ta ce,